Ina fara mana da gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Manya-manyan shugabanni na wannan makaranta da kuma ɗan uwana ɗalibai da muke zaune a wannan ɗakin taro. Ina taya mu miƙa wa Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai godiya wanda cikin ni'imarsa da huwa ce wasu ya nufi haɗuwanmu a wannan ɗakin taro a daidai wannan lokaci. Kamar haka ne shekarar da ta gabata aka gabatar da wannan taron cikin lokaci da gashi ni yanzu da ake cewa za a yi musayar riƙon jagoranci ne, sai na ga abun kamar ba a shekara ba. Amma subhanallah, yanda kwanaki suke tafiya da yanda al'amura suke tafiya dandanan ya sa gashi kamar har gabar da za a ce an samu juyin jagoranci, wasu za su tafi, wasu za su ansa, ko kuma wasu damar da tsari ya bayar na su ba da gudummawa a matsayinsu na jagorori ta ƙare, yanzu kuma za a ba ma wasu su ma su gwada a ga kamun ludayinsu. Wannan in yana alamta mana komai, to bai wuce ya nuna mana irin yadda lokacinmu da rayuwarmu take ƙarewa ba. Rayuwar ɗan adam gabaki ɗayansa dama kwanaki ce, kamar yadda ɗaya daga cikin magabata, in ban manta ba Imam Malik rahmatullahi alaihi, yake cewa ya kai ɗan adam, kai ba komai ba ne ya face kwanakinka. Duk sanda kwanaki suka tafi to kamar kai ne kake raguwa. Sai dai abin da yasa muke shagala shine ba ma ganin raguwar ne a jikinmu a zahiri. Mutum zai gan shi lafiya lau, ba wani abu da ya ragu a jikinsa, ba wani abu da ya koma baya, to galibi bai fiye farkawa da fahimtar cewa shi ɗin nan ne fa yake raguwa ba. Idan rana ta hudo daga gabas ta faɗi daga yamma, shi ne ya ragu. Kuma a rayuwa ta ɗan adam musulmi wanda ya imani da Allah Maɗaukakin Sarki kuma ya imani da cewa akwai rayuwa, akwai mutuwa, akwai kwanciyar kabari, akwai tashi, akwai hisabi, akwai sakamako, wannan ba abin da zai yi wasa da shi ba ne ba. Abu ne da ya kamata a ce duk wata dama da ɗan adam ya samu cikin ni'imar Allah ya azurta shi da ita, to ya ƙoƙari ya amfana da ita. Zaman ku a nan gurin a matsayin ku na ɗalibai waɗanda suke karatu, ni'ima ce da Allah Maɗaukakin Sarki ya muku, baiwa ce da Allah Maɗaukakin Sarki ya muku, dama ce da Allah Maɗaukakin Sarki ya baku, kuma sai ya tambaye ku akan wannan dama. Domin Allah Maɗaukakin Sarki ya ce summa latus'alunna yawma idhin 'anil na'im. Sanu dai tabbas lallai za a tambaye ku a wannan rana dai ni'imomin da aka baku me kuka yi da su, ya kuka amfana da su, a wani gurbi kuka sanya su, kun yi abin da yake neman yardar Allah Maɗaukakin Sarki ne ko kuma kun yi abin da yake ɓata lokaci ne da ɓarnatar da wannan baiwa da Allah ya baku da wannan ni'ima. Lallai na san ba zai ɓuya a gare ku ba yanayin da al'umma take ciki a yanzu. Yanayi na matsin rayuwa da dama daga cikin matasa waɗanda suke masu irin shekarunku ba su samu irin wannan damar da ku kuka samu ba. Na kasantuwarku a makarantu wanda za ku zo ku yi amfani da baiwarku da fahimtarku da basirarku da hankalinku da ƙwaƙwalanku gurin samun ilimi wanda za ku inganta rayuwarku kuma ku amfanar da waɗansu. Ba wai don kun fi su ba ne ba, kawai ganin dama ne na Allah Maɗaukakin Sarki. Ba wai don su ba sa so ba ne, wallahi ta iya yiwuwa a can wanda suke wajen nan suke zaune suke yawo a tsakanin inuwar bishiya, su zauna a can su tashi a can gurin ga ɓangaren maza, a ɓangaren mata wadda sai dai ta fito ta taya mahaifiyarta aiki, ta wanke wanke, ta kaza, ta koma ɗaki ta gurum, ta ta kallon silin. Wala ba dan kun bi su buri ba ne ba, wataƙila a cikin saƙon da sun fi ku buri, sun fi ku faɗayin su samu wannan abun, amma ku Allah ya zaɓa ya kawo ku wannan gurin. To abin da za ku yi wa kanku gata da shi, abin da za ku nuna wa Allah Maɗaukakin Sarki godiyarku akan wannan ni'ima shine ku yi amfani da ita ta fuskar da ta dace. Kasancewar ku ɗaliban lafiya ba yana nuna cewa a ganku a wani irin yanayi ne wanda addini bai yarda da shi ba. Ba yana nuna cewa a ganku a wani yanayi da za a ce eh dama waɗannan su ai haka suke ba. Abin da muke fata daga ire-iren ku waɗanda suke irin waɗannan makarantu shine mu ga addini a zahiri, mu ga tarbiyya a zahiri, sannan kuma mu ga ilimi da gaske. Domin kasancewar an ga addini a zahiri shine wani abu na farko da ya kamata a ce dama ya bambance mutumin da yake musulmi da wanda ba musulmi ba. A ga addini a ɗabi'unka, A ga addini a mu'amalarki, a ga addini a maganarki, a ga addini a jajircewarki gurin yin karatunki da ayyukanki, a ga addini a shigarki, kowane ɓangare a ya zamanto da an ganki alama ta farko da za ta bambance ki da saura shine a ga addini a cikin ruhinki da ayyukanki. Wanda kuma dama duk wata gabatarwa da ɗan adam zai yi wa kansa, ina tsammanin abun farko da zai fara zuwa shine ni musulmi ne. To kuma wannan musuluncin ba wai kaɗai da baki ake furta shi ba, aikace ake so a gansa. Inda kaɗai furtawar baki ta isa, to da ba a sanya mana aiki ba. Amma Allah madaukakin sarki za mu ga a cikin Alƙur'ani gurare daban-daban, illal ladina amanu wa amilus salihat, alladina amanu wa amilus salihat. Ashe imani aiki ake so ya biyo bayan shi, sannan yake ƙara tabbatuwa da cewa lallai da gaske wannan ɗan adam ɗin mai imani. Da haka ya zamanto cewa an ga wannan musulunci ɗin a cikin ayyukanku da maganganunku da dukkanin wani abu da za a yi da ku na mu'amaloli da hulɗoɗi, ku zamanto jakadun musulunci a wannan fannin. Sannan a gani cewa a cikin mu'amaloli na aiki idan an kama da ku, za a ga tausayi, za a ga jin ƙai, za a ga rahma, za a ga mutuntawa, za a ga karamci, za a ji daɗaɗɗen magana. Wannan shi ma duka wani abu ne da yake nuna cewa ku musulmai ne na ƙwarai. Kamar yadda in an zo kuma aikin za a ga kun ba da shi a bisa amana da jajircewa, domin duka waɗannan koyarwar addini ce. Da ɗaya addini bai nuna mana mu zamanto masu kaushin hali ba, bai nuna mana mu zamanto waɗanda muke kausasa lafazi ba, bai nuna mana mu zamanto masu wulaƙanta mutane ko tozarta saboda wata baiwa da mu Allah Maɗaukakin sarki ya azurta mu da ita ba, bai nuna mana mu zamanto wurin mu'amala ya zamanto ana mu'amala da mutane cikin ƙasƙantawa ko tozartawa ba. Wannan duk bai cikin koyarwar addini. Sannan kuma a karatun ku tun daga yanzu ana buƙatar a ga alamu na addini a cikinsa ta hanyar jajircewa da zage dantse da yin abin da yake mutum zai iya bayarwa iya gwargwadon halinsa. Allah madaukakin sarki ce fattaqullaha mastata'tum. Ku kiyaye dokokin Allah gwargwadon abin da za ku iya. Wannan ka'ida ce Allah madaukakin sarki ya ba mu da duk a cikin rayuwa ana so mu sanya ta. Duk abin da za mu yi to mu yi shi bisa nagarta da inganci iya makurar abin da za mu iya kawowa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa a wurare daban-daban yadda Allah madaukakin sarki ke so ayyuka wanda aka inganta su, wanda aka yi su bisa nagarta, wanda aka yi su da gasken gaske, wanda aka yi su da kasala da ha'inci ba. Ki dage ki yi karatu na abin da ake koyar da ki, yana cikin alamu na cewa ke musulma ce ta ƙwarai. Ki dage lokacin da jarabawa ta zo, ki karanta abin da ake buƙata daga gare ki, yana cikin alamun cewa ke musulma ce ta ƙwarai. Kuma sannan riƙe wannan amanar abin da ke koya ko da bayan jarabawa kar ki tozarta shi, wannan yana ci alamun da yake nuna cewa ki musulma ce ta ƙwarai. Wannan shine abin da ake sa ran idan kuka kafu akan shi, kuka ginu akan shi, to duk lokacin da kuka samu guraben ayyukanku da inda za ku ba da gudunmawa a cikin al'umma bayan kun fita daga nan, za a gan ku kun fita daban, saboda kun sanya addini a cikin karatunku. Wannan ya sa sai kuka samu ruhin duk abin da kuka sa a gaba naku ya zamanto na musamman, sai ku zamanto musulmai waɗanda suke ababen alfahari, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi musu take da cewa suna cikin mutanen da Allah madaukakin sarki ya fi so, saboda suna amfanar da mutane da dukkanin damammaki da suka samu a wuraren aikinsu ne kuma a wasu wurare na daban-daban domin taimakon ɗan adam. Allah Maɗaukakin sarki bai sanya mishi wani tsuku guda ɗaya an ce gashi kaɗai a nan ɗan adam za ka ba da gudunmawa ba. Kuna da damar da za ku ba da gudunmawa a cikin al'umma sama da wadda watakila waɗanda suke da kuɗaɗe manya a hannun sun Allah bai sari musu ba, ku za ku ba da, saboda aikinku na ceton lafiya ne, aikinku na ceton rai ne, aikinku na yayewa mutum wani kunci da damuwa ne da yake ciki, aikinku ne ya zamanto an tallafa wa wani ne wanda yake cikin halin ha'ulaki yake neman waye zai taimaka mishi. Da kyautata niyyar ku da kyautata aikin ku sai ku ga kun samu nan kuma kun samu can. Kun samu nan ta fuskar guraben da kuke ayyuka ba za a ɗauke ku aiki ba ne ba, haka nan za a ba ku albashi, da haka kun samu nan. Kuma kun samu can idan kuka kyautata niyoyinku kuka yi wannan aiki na taimako da jin ƙai A wurin aiki ne ko a wajen aiki ne, kun yi shi da ruhin neman yardar Allah Maɗaukakin Sarki, sai ku ga ranar gobe kiyama kun tashi a lemomi daban-daban na alkhairai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana yadda yaye wa mumini damuwa a cikin damuwoyin duniya yake zamantowa dalili da ɗan adam zai samu yayewar damuwa da tashin hankali na ranar gobe kiyama. Wannan kaɗai ya ishe ku abin alfahari da farin ciki, kuma wanda zai sa ku ƙara zage dantse a cikin wannan tafiya da Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓe ku daga cikin miliyoyin musulmi ya kawo ku domin ku zamanto wakilanmu kuma jagororinmu a wannan fuska. Da haka da waɗannan 'yan kalmomi nake yi muku dukkanin fatan alkhairi a matsayin ku na ɗalibai wakilan musulunci a wannan makaranta. Da waɗannan 'yan kalmomi nake ma jagororin wannan ƙungiya waɗanda yanzu za su sauka da kan wannan jagoranci godiya da jinjina a bisa yadda aka lissafa irin nasarorin da aka samu a sakamakon rukan su. Lallai sun zama wakilai na ƙwarai, kuma da dai kar su ji a ransu don sun gama da jagorancin nan aikin su ya ƙare, bai ƙare ba. Ko kana jagoranci ko baka jagoranci, kai wakili ne na musulunci, kuma ana buƙatar gudunmowarka a matsayinka na musulmi na ƙwarai wanda zai kawo wata hanya da addininsa zai ci gaba, ko kuma waɗanda suke cin addinin nan su samu wani sassauci a wani yanayi na damuwa da suka shiga. Kamar yadda su kuma waɗanda za su karɓa yanzu su sani cewa aiki ja yana gabansu, domin mun ji yanzu kaɗan daga cikin abin da waɗanda suka gabata suka yi, to muna sa ran cewa abin da za su zo su yi nan gaba ya fi wannan, domin fata ake kullum a samu ci gaba ba a samu ci baya ba. Da haka ina muku dukkanin fatan alkhairi, ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya sauƙaƙa muku, ya sauƙaƙa mana dukkanin manufofin alkhairi da muka sanya a gaba a cikin rayuwa. Yadda kuka shigo waɗannan makaranta lafiya, Allah Maɗaukakin Sarki ya yassare muku, ya ba ku gamawa lafiya, kuma ya ba ku damammakin da za ku hidimta wa al'umma da addininsa baki ɗaya. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.